To ko asalin salati in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ai kana addu'a ne, ya Allah ka ɗaukaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kuɓutar da shi daga dukkan wani aibi. Kaga addu'a kake. To dole ne ka zama kana yi wa iyayenka addu'a, suna raye da ma bayan sun rasu. Bayan sun rasu ma sun fi buƙatan addu'anka. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kamar yadda Allah ya ce, ka ce Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina wato ainihin yaro. Saboda haka ka ci gaba da nema musu gafara. Kuma wannan alama ne na cewa kai ɗa na gari ne idan kana yi wa iyayenka addu'a musamman bayan sun rasu. Ya nuna kai ɗin cewa na gari ne, baka manta da su ba. Don da yawa suna manta da iyayensu bayan rasuwansu. To sai wal istighfaru lahum, da nema musu gafara. Wannan zikrul khas ne ba'da al'am lil ihtimami bil khas. Wato da aka ce musu addu'a, ai neman gafaran ma addu'a ne. Allahumma ghafir lahum wa lahum warhamhuma, kaga shi ma addu'a ne, Allah ka gafarta musu. To amma saboda neman gafaran addu'o'in ba abin da yafi neman gafara. Babban abin da mamaci yake buƙata kenan, ka nema masa gafaran Allah, Allah ya yafe masa laifukansa, shikenan zai tafi aljanna. To shi yasa sai aka faɗi neman gafara ɗin, neman gafaran keɓe, tare da cewa yin addu'an ya shiga, neman gafaran ta shiga cikin yi musu addu'a. To sai aka ce wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara, saboda muhimmancin nema wa mamaci gafara, musamman iyaye. So sai aka ambace shi daban. Allah ta'ala yana faɗa hikaya daga Annabi Nuh, yana cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta min da iyayena. In kai kanka addu'a sai kuma iyayenka ka nema musu gafara. Wa infazu ahdihima min ba'dihima, da zartar da alƙawarin su bayan su, ma'ana wasici, ka kula da wane, ka kula da wance, wasici na kula da wasu ƙannenka, ko kuma wasici na in na mutu a ba wane kaza, ko a yi wa wane kaza, ko da Allah kada zumunci ya yanke tsakaninku da wane ko bayan raina, to ka zartar da wannan wato alƙawari din. Yana daga cikin yi musu da'a da biyayya. To sai kuma sadar da zumunci, wanda dama wajibi ne a kanka. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, sadar da zumuncin ƴan uwanka, kyautata musu ziyartarsu. To kuma bayan haƙƙi ne wajibi a kanka, kuma haƙƙi ne na iyaye a kanka. Ƴan uwan babanka, kakaninka, baffanunka, ƴaƴan baffaninka, ƴan uwan mahaifiyarka, kakaninka, yafendoninka, kawunenka da sauransu, da ƴaƴan kawunenka, duk wanda yana cikin sadar da zumunci. Saboda haka in kai haka to ka yi wa iyayenka biyayya kenan, ka kyautata musu ba rayuwarsu a ce baka watsar da ƴan uwansu ba. To sai kuma wa ikramu sadiqihima, da girmama wato ainihin abokanensu, da kyautata musu, da ziyartansu, da taimakonsu in sun buƙaci taimako. Abokin baba da ƙawar mahaifiya, don da in suna raye kai musu za su ji daɗi, to ba sa rayen ma kai. In ka kyautata abokin babanka, babanka zai alfahari da wannan. Ka kyauta ƙawar mahaifiyarka, za ta yi alfahari da wannan. To ba ko da ba ta raye za su yi yanka, don sun san albarkacin iyayen su ke ci, suna cin albarkacin iyaye ne. To wannan shine abin da aka gaya wannan bawan Allah da ya tambaya dangane da kyautatawa iyaye. Saboda haka akwai ko bayan sun rasu, akwai addu'a, akwai istighfari, akwai sadar da zumunci, akwai zartar da wasici, akwai girmama kuma wato abokanensu. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها، وما رأيتها قط، ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له: كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Daga Aisha radiyallahu anha kala tace: ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ban yi kishi akan wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ma ghirtu ala Khadija, kamar yadda na yi kishi akan Khadija radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita.
Wato kawar tana cewa ina da kishi, kuma ina kishi da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi, amma kishin na yafi ƙarfi wajen ɓangaren Khadija, na fi kishi da ita. Kuma ta ce wa ma ra'aituha qattu, ban taba ganin ta ba, ban taba ganin Khadija ba. Saboda ai lokacin da manzo Allah sama ya auri abun nan Aisha, bayan Khadija ta rasu ne, kuma Aisha a lokacin tana shekara 6 aka ɗaura auren, sai bayan shekara 3 ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi, bayan shekara 3, shekara 9 kenan, lokacin tana shekara 9. So da haka ko da Khadija ta rasu, ya auri Sauda ne, ya tare da Sauda, Saudatu bintu Zama. So saboda haka Aisha tana yar karama Khadija ta rasu, bata san ma Khadija ba, bata taba ganin Khadija ba, amma ta ce wallahi ta fi kishi da Khadija fiye da sauran matan da take tare da su na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Yace fa rubbama qultu lahu a'a walakin kana annabi sallallahu alaihi wasallam yakthiru dhikraha, sai dai saboda manzon sallallahu yana yawaita ambatonta, yana yawan faɗan Khadija Khadija. Kaga alaman yana son ta kenan ko? Man ahabba shay'an akthara min zikri, idan mutum yana son abu sai ya yawaita ambaton abu. To saboda yana yawan faɗan sunanta, yana yabonta, ya ba Khadija ta yi kaza, yanzu da Khadija tana nan da kaza. To wannan faɗan da yake yin, to sai kishi ya dinga kama Aisha. Wa rubbama zabaha shata, sau da yawa ma yakan yanka akuya, thumma yuqatti'uha, ko mu ce tumaki da awaki, thumma yuqatti'uha, sannan ya rarraba naman a'dha'an gaba gaba, thumma yab'asuha fi sadaqi Khadija, sannan ya aika wannan naman ga ƙawayen Khadija, ƙawayenta a rarraba musu nama saboda zumunci, don karrama Khadija. To wannan abu yana motsa min kishi. Fa rubbama qultu lahu, so da yawa ma nakan ce masa ka allam yakun fi dunya illa Khadija, sai ka ce duk duniya ba wata mata sai Khadija, kana ta damuwa da maganan Khadija Khadija. Fa yaqulu, sai ce innaha kanat wa kanat, ai Khadija ta kasance mace ce mai daraja, mace ce mai hankali, mace ce mai iya zamantakewan aure, mace ce mai kaza, sai ya dinga faɗan mace ce mai addini, mai taimakon addini, ta mini kaza, ta mini kaza. Shine kanat wa kanat. Wa kana li minha waladun, kuma daga gare ta ne na samu yaya, daga gare ta ne na samu yaya. Ma'ana duk mata na ba wanda ta haifa min yaro sai Khadija. Domin ƴaƴan manzo Allah sa guda 7 ne, guda 6 gaba ɗayan su ƴaƴan Khadija ne. Alqasim da Abdullahi wanda ake masa laƙabi da Tahir da Tayyib, sannan da Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum da Fatima. Maza biyu, mata huɗu. To duka ƴaƴan Khadija ne. Na bakwai ɗin shine Ibrahim Mu'azzam. Ibrahim kuma Mariyatul Qibtiyya ne ta haifa masa shi, ita kuma baiwarsa ne, ba matarsa ba, baiwarsa ne da yake sadaka da ita. To shi yasa ya ce to ai Khadija ta kasance kaza da kaza, ita faɗa alkhairanta, kuma ita ce uwar ƴaƴana, shi yasa nake yawan ambatonta. Har a wani hadisi Aisha ta ce to Allah ya musanya maka wanda ya fi ta alkhairi, don me yasa zaka dinga yawan ambatonta? Manzo Allah ya ce wallahi Allah bai musanya min wanda ta fi ta ba, wallahi Allah bai musanya min wanda ya fi ta ba. Sai daga nan kawai sai ta daina ma bayyanar da kishinta ga Khadija. Khadija manzo Allah ya aure ta kafin ya zama annabi, amma ta yi wa musulunci hidima a farkon musulunci a lokacin da babu Aisha. Babu Aisha tana taimakon manzo Allah sallallahu alaihi, ta bashi abinci ya tafi kogon Hira, guzuri in ya ƙare ya dawo a ƙara masa. A nan aka masa wahayi ya zama annabi. Kuma ko lokacin da aka masa wahayin wurin Khadijan ya zo hankalinsa a tashe, karfa ya zama aljani ne fa. Yana cewa za abin nan zammiluni zammiluni, a rufe shi. Wallahi ni khashitu ala nafsi, na tsora cewa kaina. Khadija ta kwantar masa da hankali, kalla la yukhzika Allahu abada, tace Allah bai zai tabar da kai har abada. Innaka la tasilur rahima wa tasduqu al-haditha wa tu'addi al-amana wa tahmilu al-kalla wa taqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Haba kai da kake da wa'annan siffofin, Allah bai zai walakanta kai. In za ka yi magana kana faɗan gaskiya, kana riƙe amana, kana sadar da zumunci, kana karrama baƙo, kana ɗaukan nauyin mutane, In wani ya shiga damuwa ya kawo maka, zaka warware masa. Allah bai zai kaskantar da kai. Wannan ɗabi'un duk wanda yake da su to ya wuce walakanci a duniya. Shikenan ta ɗauke shi ko ta kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal. Kun san kissan Waraka ya tabbatar da cewa lallai wanda ya zo masa nan mala'ika ne irin wanda ya zo wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam, saboda ya karanta Injila. To haka dai ta dinga kuma masa hidima har shekara 10, ita ta fara imani da shi a cikin mata. Wasu na cewa duk ma mutanen ita ne ta fara imani. Shekara 10 ana gwagwarmaya da ita kafin ta rasu. Sai bayan nan ne kuma su ta auri, ya auri sauran mata. To shi yasa yake son Khadija, ta yi masa hidima kuma ta fi shi shekaru, amma ta masa biyayya, ta masa hidima, kuma dama mai arziki ce. To sai ya ce to ai ita sai dinga faɗan alkhairanta, kuma duk ƴaƴansa daga wurinta ne. Ya zo a Musnad na Imam Ahmad daga hadisin Aisha, manzo sun ana cewa amanat bi iz kafara bin nasu, ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mini. Kaga ta karɓi musulunci da dumi-dumin sa kenan tun farko. Wa saddaqanni iz kadzabani nas, ta gaskanta ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wa wasanni bi maliha iz harramani nas, ta taimake ni da dukiyanta a lokacin da mutane suka haramta mini dukiyansu. Sannan wa razaqani Allahu minha alwalad iz harramani auladan nisa, Allah ya azurta ni da ƴaƴa daga gare ta lokacin da ya haramta min ƴaƴan wasu mata. Saboda haka sai ta faɗan alkhair. To wayannan abubuwan su ne wanda manzon sa bai zai manta ba. Ta fara imani da shi, yana zuwa ba ta yi ja ba ta karɓi imani. Duk abin da ya faɗa ta ce gaskiya ne, haka abin haka abin yake. Dukiyanta ya zama kamar dukiyar manzo Allah sallallahu alaihi, ana bashi yana kashewa, yana ta hidimansa da shi yanda yake so. Sannan ga ƴaƴa kuma, duk matan da Allah ya azurta ka da ƴaƴa da ita, ai ba ka manta da ita ba. Yace to shine yasa take da wannan matsayin. Sauran matan ko ba samu wannan ba, ba samu wannan ba, domin daga baya suka zo kuma ba su da ƴaƴa. Amma a lokacin da mutane da yawa suka gaskanta shi, sun taimake shi lokacin da ya samu yake samun taimako da yawa daga mutane. Wato akwai bambanci lokacin da baka da shi kake buƙatan taimakon mutane suka taimaka maka, da kuma bayan ka samu wadata wani ma ya zo ya shigo. Akwai bambanci. Na farkon ba aka manta da shi. Shi yasa manzo sama ba manta da Abubakar. Zai ce zaruni sahibi, ku bar min abokina, kar ku taɓa ni, kar ku taɓa min Abubakar, domin ya gaskanta ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni, ya yi imani da ni lokacin da mutane suka kafurce mini, ya taimake ni da dukiyarsa a lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsa. Kaga kamar Khadijan kenan. Sai ta lissafa wannan, ku bar min abokina, kar ku taɓa min shi. Don ya tina wannan abun da Abubakar ya masa a can baya, to ai wani wanda ya shigo musulunci bayan an yi ƙarfi bai samu wannan ba. Ko ya maka ma dai dama dai ba wai kana cikin lalura ba ne. To kaga akwai bambanci. To shi yasa Khadija take da matsayi a cikin matan manzon sama a wurinsa fiye da kowace. Haka nan kuma Abubakar Siddiq yake da matsayi a wajen manzon sama a cikin sahabbansa fiye da kowa, saboda wannan sabiqiyan da suke da shi. Wato sanda suka yi wani yayi. Su awwal as-sabiquna al-awwal. Yace wa kana li wa kana wa kana ko wa kana li min hawala. Malamai sai saɓani da Khadija da Aisha wacce tafi. Wasu suna cewa Khadija tafi, wasu suna cewa Aisha tafi. Don a mata akwai wanda aka ware, manzon sa ya ce kamula min ar-rijali kathirun wa lan yakun min an-nisa'i illa arba. Maza da yawa sun cika, amma mata huɗu kawai aka samu. Don akwai annabawa duk maza ne. To akwai Maryam, akwai Asiya, akwai abin nan Asiya matar Fir'auna kenan. Sannan kuma akwai Khadija. Sannan akwai ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i ka fadli saridi ala sa'iri ta'am. Akwai Aisha. Falanta akan sauran mata kan falan wani abinci ake ce masa sarid a bisa sauran abincin duniya. Bisa suka ce wa fin nisa'i Maryamun fa Zahra wa ibnatu Siddiqin ba'd al-kubra. Wato a cikin mata akwai masu daraja. Akwai Maryam, Akwai Fatima, akwai Asiya, akwai kuma Aisha, akwai Khadija. To wasu suka ce Khadija ta fi saboda wayannan dalilan da makamantansu. Wasu suka ce Aisha ta fi saboda maza su ai an tambaye shi man ahabbun nasi ilaywa, ka fi so cikin mata, ya ce a cikin mutane, ya ce Aisha. Aka ce daga maza fa, ya ce babanta. Kowa sani kuma ya fi son Aisha cikin matan. To amma da tunda ba su zauna da Khadija ba, to shi yasa ba za a yanke a ce ta fi Khadija ba. Da sun zauna tare aka tambaye shi wa ka fi so a mutane, ya ce Aisha, to da ba matsala. Amma ba su zauna tare ba, ba su yi zaman aure kishi tare ba misali. To shi yasa ake ta saɓani. Amma Sheikh Isa Ibn Taymiyyah da ya zo ya ce a farkon musulunci Khadija ta fi Aisha don ta yi hidiman da Aisha ba ta yi ba. A ƙarshe ƙarshe kuma Aisha ta fi Khadija don ta ba da gudunmuwan da Khadija ba ta bayar ba a ƙarshe ƙarshe. To dukkaninsu dai mata ne waɗanda suke wato masu daraja. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa in kana la yadhbahu sha'a fa yuhdi fi khala'iliha minha ma yas'uhunna. A wata riwaya, wa in kana la yadhbahu sha'a, manzo Allah yana yanka dabbobi. In an ce ashatu, asha'u, ashiyahu, duk abu ɗaya ne, ana nufin tumaki da awaki, ba wai akuya kawai ba. Kaga yanzu a ce ashatu jinsi ne na tinkiya da awaki, nan kuma asha'u haka ya zo a hadisi abin nan hufatan uratan ko ru'a asha'i, masu kiwon awaki, haka ake cewa. To an saba ana fassara awaki, amma bil haƙiƙa ba akuya ake nufi ba, kawai tumaki da awaki shine asha'u, shine ashatu, shine ashiyahu, tumaki da awaki duk gaba ɗaya. Sun an ce maza su ya fi son lahmu shatin, to kar ka ce naman akuya, dan zai iya ɗaukan tinkiya da mai da rago. Kuma in ka zo ka to da naman rago da naman akuya wanne ya fi daɗi? Kai tsaye za a ce maka na rago. To gara ka fassara shi da ragon ma, ka ce ya fi son naman rago akan na saniya ko na raƙumi. Ka ce ya fi son naman akuya, akuya kuma naman ta bai kai na rago zaƙi ba. In ka je sayan balangu ma aka ce maka na akuya ne, sai ka ji wani iri, ka fi son na rago. Ko lai ya kai ka bambance naman rago da na akuya, za ga na rago ya fi daɗi akan na akuya. To shine asha. To manzo sama yakan yanka asha'a, awa abin da tumaki da awaki, fa yuhdi fi khala'iliha, sai ya ba da su ga abokanin Khadija, ƙawayen Khadija, min ha ma yas'uhunna, daga cikin wannan nama ma yas'uhunna, abin da zai wadace su, abin da zai ishe su. Khala'il jam'u khalila, tace kawa kenan, khalila. To wannan fa zaman yayi daɗi fiye da yadda ake tsammani. Matarka ne tare su ma ka yanka rago ka aika wa ƙawayenta, ba fa iyayenta ba, ƙawayenta ma tukuna, ƙawayenta. Sannan yana nuna zumunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye alƙawari. Wa fi riwayatin kana idza dhabaha ash-shata, a wata riwaya kasance in yanka tumaki, ya kulu zai ce arsilu biha ila asdiqai Khadija, ko aika wa ƙawayen Khadija wannan nama. Matansa yake gaya wa su aika wa ƙawayen matarsa wanda ta rasu. Kaga ba ƙaramin matsayi ba ne take da shi a wurinsa. Wa fi riwayati, wata riwayan, qalat ista'azantu istazana Halatu bintu Khuwailid ukhtu Khadija ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa Arafa istizana Khadija fartaha lidhalik fa qala allahumma Halatu bintu Khuwailid. A wata riwayan Aisha tace ista'zana Halatu bintu Khuwailid, Halatu bintu Khuwailid ta nemi izini, ukhtu Khadija, yar uwar Khadija, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta kawo masa ziyara. Kanwar Khadija ce. Fa Arafa istizana Khadija, da tai sallama kawai sai ya tina muryan Khadija. Fartaha lizalika, sai farin ciki da wannan, sai aka ji, sai ya ji farin ciki, sai aka gan shi cikin farin ciki saboda ya ji muryan da ya kama da na matarsa. Kana matar ta samu matsayi, muryan kawai. Kaga zaman lafiya akai da ita, babu matsala. Faƙala sai ce Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Allah ga Halatu yar Khuwailid, kanwar matata Khadija, ka taimake ta, ka daraja ta. Shine ma'anar wannan, ka taimake ta, sai mata addu'a mai kyau. Kanwar ta fa. To za ku zauna lafiya da mazajen ku. Ya mata addu'a, ya nema mata Daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Yanzu inda haushi ta yi ta bashi, ina zai tuna da ita ma? Ba zai tuna da ita ba. Qawluha fartaha huwa bil ha'i wa fi jam'i bayna sahihaini lil Humaydi wa huwa bil ha, ka karanta da fartaha sai ji daɗi. Yace wa fi jam'i bayna sahihaini lil Humaydi, a littafin hada sahihai Bukhari da Muslim na Humaydi, farta'a da ainun bil aini wa ma'anahu ihtamma bihi, sai himmantu da wannan murya, ma'ana ya ba muryar muhimmanci, duk ma'anan ɗaya ne. Fartaha ya ji daɗi, farta'a ya ba muryar muhimmanci, duk da ya ji daɗin. To wannan hadisin da ruwayoyinsa gaba ɗaya suna tabbatar mana da cewa lalle mata suna da kishi, kuma kishin nan ɗabi'a ce a jikin mace, baka isa ka cire mata, ɗabi'a ce. Tunda Aisha ma ta yi kishi, babu wanda ba za ta yi kishi ba. Saboda haka kishi na mata ba abun zargi ba ne, sai dai in ya zama hauka da hassada, to wannan sai a zarge ta. Don yana iya haifar da mace ta zama kamar mahaukaciya ko ta zama mai hassada ko mai mugunta, har tsafe-tsafe ma wasu suna yi da shiga boka. To kaga wannan kishin ta ya lalata ta, wannan kishi ne mummuna. Amma kishi na ɗabi'a, wannan nuna son miji ne ko jin ana son miji ne yake kawo shi. Yanzu Aisha da take kishi da Khadijan, ai ta so take manzon sa ya so ta fiye da Khadija ne, amma ba a zo ba ta yi wani abu ba. Duk da kishin da ta yi, ba mu ji ta faɗa manzon Allah wasu maganganu ba, ko ta yi wani hayaniya ba, ko ta yi shirme, ko ta yi wani abu da zai ɓata manzon sa rai ba. Amma irin wasu matan kishin su yana cutar da miji, kuma yana haifar da zalunci, a zalunci mijin, a zalunci matar, har ƴaƴa ma wasu akan ƴaƴanta masu ke hucewa. Wani ko ya rabu da matarsa, to kishiyar uwar za ta huce akan ƴaƴan, ta dinga musu mugunta. Wai duk wannan kishi ne, kaga wannan zalunci ne ba kishi ba. Ƴaƴa kan ƴaƴanka ne ai, ƴaƴan mijinta ne ba ƴaƴanta ba ne. To amma sai kaga yana haifar da abubuwa da yawa. To kishi ga mata ba za ka iya cire shi ba ko kaɗan, don abu ne da Allah ya halicce su da shi. To za ka sai ka ba su uzuri a kansa, amma in za su wuce gona da iri sai ka taka musu birki. Zai janyo a aikata wani abu na haramun ko zalunci, ko zai koma gaba ko hassada, duk wani abubuwan Allah ya haramta su. Amma wani abu da zai ɗan nuna kawai ana ƙaunanka ne, ana son ka, to wannan sai ka ɗaga ƙafa. Duk matan manzala su suna irin wannan, suna yin haka. Sannan hadisi yana koya mana girmama ƴan uwan mata, girmama ƴan uwan mata da ƙawayen mata, su ma a daraja su. Duk mai son naka ai naka ne ba, duk mai son naka masoyinka ne. To ballata na surkunaye kuma wanda suka ɗauki ƴar suka baka, ai sun gama karrama ka, sun gama daraja, sun yadda cewa kai mutum ne mutumin kirki. To daraja su da girmama su yana daga cikin sadar da zumunci, yana daga cikin sadar da zumunci. Shi yasa maza su ake karrama ƙawayen Khadija. Amma kaga ita mace ita take nema wa kanta wannan daraja. Idan bata daraja mijinta ba, ta walakanta shi, to su ma ba za su samu wannan ba, ba za su samu wannan darajawa ba. Amma in ta yi abin kirki ta daraja, to sai a daraja nata. Hadisi na gaba, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر، فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل، فقال: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا آليت على نفسي ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. وانا حديث daga Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce kharajtu ma'a Jarir bin Abdullah al-Bajali, na fita tare da abin nan Jarir dan Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, Allah da shi, fi safarin, a wata tafiya, ma'ana tafiya ta hada mu da shi. Fa kana yakhdumuni, sai kasance yana mini hidima, tare da cewa ya fi Anas shekaru. Shi Jarir bin Abdullah Bajali ya fi Anas shekaru, amma sai dinga wa Anas hidima tare da yarintansa, tare da ƙarancin shekarunsa. Din an je ya ɗebo masa ruwa, ya kawo masa, ya kawo masa abinci, ya masa kaza, ya shimfiɗa masa wannan, ya naɗe masa wannan, tare da cewa ƙaninsa ne a shekaru. Anas sai abun ka za ka ɗan ji kunya haka, sai ana fa qultu lahu, sai nace masa: la taf'al, kar kai haka, kar kai haka, ai kai ne babba a kaina, kar kai haka.
Faqala, sai ce inni qad ra'aytul ansara, ai na ga Ansarawa ne sahabban Madina, Anas din yana cikin su. Tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, suna yi wa manzo Allah sama wani abu, ma'ana suna masa hidima, suna karrama shi, suna daraja shi. Alaitu ala nafsi, sai na rantse akan kaina nace wallahi la ashabu ahadan, ba zan yi tarayya da wani ba minhum daga cikin Ansarawa illa khadamtu, face na masa hidima. Kenan me yasa yake wa Anas hidima? Saboda Anas yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi hidima. Shi Anas yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi. Mamansa Ummu Sulaim shahararriya ce cikin sahabbai. Ita ta ɗauki Anas lokacin da manzo sama ya yi hijira ya dawo Madina, tun shigowarsa Madina. Ta ɗauke shi ta ce ya Rasulullahi na baka wannan yaron ya maka hidima. Shikenan kuma yake masa hidima. Kun san ƴaƴan manzo sama ba su zauna ba, sun yi ta rasuwa tun suna yara. Saboda haka na baka shi ya maka hidima. Kuma ya ci gaba da yi wa manzo sama hidima. Anas zai ce na yi wa manzo sama hidima shekara 10. Khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. ولم يقل لي لشيء فعلته لما فعلته ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعله. Shekara 10 ina masa hidima, bai taba gaya min wani abu da na yi ya ce min don me yasa kai ba, ko wani abu da bai bai ya ce min don me yasa ba kai ba. Shekara 10 kenan tun daga hijira har manzo sama ya rasu yana masa hidima. To amma me wannan cewa manzo sama bai ce masa don me yasa kai kaza ko me yasa kai ba, ce abubuwan da yake me yake nunawa? Yana nuna haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawun ɗabi'unsa, sannan yana nuna kuma hankalin Anas. Don da Anas yana yin abun da bai dace a shari'a ba, manzo Allah bai zai bashi ba. Ai ba shiru akan sabon Allah. Kina duk wanda yake wayanda suka dace ne, wayanda suka dace ne. To tunda haka ne wata ran in ya dan yi kuskure kuma abun bai saba wa shari'a ba, sai manzo Allah sai ya daga masa kafa, sai ya daga masa kafa. To haka yi masa wannan hidima. To shi yasa Jarir da ya gan shi sai ya kama masa hidima duk a tafiyan. Ana tafiya yana masa hidima a halin tafiya din har aka je aka dawo, saboda hidimar da yawa manzon Allah sallallahu alaihi da alaƙan da yake da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato duk mai tafiye tafiye ya sani, ita tafiya dama ce na kai wa wani hidima. Idan Allah ya haɗa ka da tafiya da wani, to akwai ƙofofi da zaka samu wasu damammaki na ka masa hidima, wanda in kuna zaune a gari ba za ka samu wannan daman ba. Amma in dai kuna tafiya zai buƙaci a siyo masa kaza, a kawo masa kaza, a masa kaza, ko a ya sayi abinci, kai sai kaga ka biya, ka samu dama ne, ko ka miƙo masa ruwa ya sha, ko wani abu makamancin wannan, ko ka riƙe masa wani kaya. To ƙila inda a zaman gida ake ba za ka samu wannan daman ba. Saboda haka suna halin tafiya, shikenan sai ya samu wannan dama ɗin, sai yake ta masa hidima. Sannan kuma yau mutum hidima abu ne mai daraja, abu ne mai daraja. Wasu sun yi tafiya cikin sabon manzon sa, sai wani yana ta musu hidima, yana ta musu hidima har aka je aka dawo. Manzon sa ya ce huwa khairu minhum, ya fi su. To ba kowa ne yake iya yi ba. Kuma yana daga cikin makarimul akhlaq, komin matsayinka sai kaga kana yi wa na ƙasa da kai hidima saboda tafiya ta haɗa ku. Yana daga cikin abubuwan da ake gane halin mutum da shi. Yanzu kana zaune da mutum shekara 10 a gari, ba za ka gane wasu halayensa ba sai ka yi tafiya tare da shi. In kun yi tafiya doguwa da shi na kwanaki, nan za ka gane mai haƙuri ne, wayayye ne, mai kyauta ne, marowaci ne, bagidaje ne, mai fushi ne, mai haƙuri ne, duka a nan za ka gane. Amma ba kai tafiya da mutum ba, ba lallai ka fahimci wannan ba. Shi yasa wani ana tambaya a zamanin sai na Umar, ana tambayan irin halin mutum haka, za a ba da shaida, sai wani ya zo zai ba da shaida a kansa, mutumin kirki ne. Sai ce masa, kai makwabcinsa ne da ka san shiga da fitansa? Sai ce a'a. Shin ka taɓa tafiya da shi wanda ake gane ɗabi'un mutane da sababinsa? Ka taɓa yin tafiya da shi? Ya ce a'a. Shin ka yi mu'amala da shi na kuɗi wanda ake gane amanar mutum? Ya ce a'a. Ya ce tashi ka tafi, ba ka ba da shaida. Kaga ba guda uku kenan. Ka zama makwabcinsa, dole akwai abin da za ka sani, shiga da fitansa da harkokinsa a gida za ka gane yau da gobe. Ka yi tafiya tare da shi za ka gane, wanda ko sau ɗaya ka yi tafiya da shi sai ka gane waye, in dai tafiyan ta kwanaki ne. Sannan na biyu kuma ka yi mu'amala da shi na kuɗi, za ka gane yana da gaskiya ko bai da shi, yana da amana ko bai da shi, ka jarraba shi. To kaga sai ka jarraba mutum za ka yi bayani a kansa. La tamdahanna imra'an hatta tujarribahu wala tadhummannahu min ghairi tajribi.
Kar ka yaba mutum sai ka jarrabe shi, kar ka zarge shi sai ka jarrabe shi. To shi yasa ya samu wannan damar sai ci gaba da yi wa Anas bin Malik hidima. Babu ikrami ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayani fadlihim. Babin da ke bayanin girmama iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi ƴan uwansa da matansa da bayanin falalansu. Qala Allah ta'ala innama yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Al-Ahzab. Wannan ayan ta cikin suratul Ahzab. Ubangiji ta ce inna ma yuridu Allah, Allah yana so ne liyuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar muku da ƙazanta da dauɗa, ya tsarkake ku da laifuffuka daga laifuffuka. Ahlal baiti, ya ku ahlal baiti, wa yudahhirakum, ya tsarkake ku daga zunubai ta dahiran tsarkakewa. Wato wannan ayan tana magana akan Ahlul Baiti. To ƴan shi'a sai suka ce ba matan manzala sa a cikin Ahlul Baiti. To wannan ayan kuma ta koro bayani ne akan matan manzala sa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, tun daga can. Ya kuma ta annabi ba daidai kuke da sauran matan duniya ba. Har aka zo inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa, Allah yana son ya tsarkake ku ne ya ku matan manzala sa ahlal bait, ya ku ahlal bait, wa yudahhirakum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. To da aka ce ahlal baiti an shafe ha'un ko ai an shafe ya'un nidai, ya ahlal baiti ake nufi, sai aka shafe ya'un din. Mun fahimta? Saboda haka ba badali ba ne na ankum, da sai a ce ahlil baiti. Saboda haka Ahlul Baiti ya Ahlul Baiti, Ababakrin da'autuka law ajabta ila ma fi hadduka law aqalta, ya Ababakar. Aba Hindin fala ta'jal alaina fa anzirna sanukhbiruka al-yaqina bi anna nuridu ar-rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad rawina. Aba Hindin ay ya Aba Hindin, an shafe me? An shafe ya shi yasa aka masa nasaba. Saboda haka Ahlul Baiti ya Ahlul Baiti. Saboda haka matan manzo Allah su za su fara shiga cikin wannan ayan kafin sauran yan uwan manzon su shigo, saboda ayoyin suna magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah ya tsarkake su daga kowace irin dauda. To tunda Allah ya tsarkake su dole ka so su, saboda matsayin su a wajen Allah subhanahu wataala. Allah na son su, kai ma dole ka so su. Kuma mata ne na manzon sama da danginsa kuma. Saboda haka matansa sun shiga, Banu Hashim sun shiga, Banu Abdul Muttalib sun shiga. Su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qala ta'ala wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, al-hajj. Ubangiji ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda yake girmama alamun addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga cikin tsoron Allah zuciya. Menene alamun addinin Allah? Shine duk wani abu da yake nuna addini. Sha'air jam'u sha'ira, shine alama. Idan ka ga manzala suma ka ga addini, kaga Qur'ani alama ce ta addini, masallaci alama ne na addini, sahabban manzo suma alama ne na addini, iyalan gidan manzo suma alama ne na addini, don su suka yi kukurmuya har addini ma ya zo mana. Matan manzo suma alama ne na addini, malamai alama ne na addini. Duk wani abu na addini ko wani mai yi wa addini hidima to alama ne na addini. To girmama alamun addinin Allah yana daga cikin tsoron Allah na zuci, wato tsoron Allah mai ikhlasi. Na manzo sa ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha ma. So uku yana nuna tsoron Allah a nan yake. Saboda haka tsoron Allah mai ikhlasi shine yake girmama alamu na addinin Allah. To in kana da wannan za a ga kana girmama annabawa, kana girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, kuma kana girmama alayen manzon Allah. Su sahabban ne kuma dangin manzon Allah ne sallallahu. To har wa'inda ba sahabban ba danginsa, wa'inda ma aka haife su bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan girmama su yana daga cikin girmama addinin Allah. Don ka girmama su ne saboda girmama kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da za ka girmama sahabbai don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Yazid Ibn Habban قال انطلقت أنا وحسين بن صبرة وأمر بن مسلم إلى زيد بن الأرقم رضي الله عنهم، فلما جلسنا إليه قال له حسين: لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسميت حديثه، وغزوت معه وصليت خلفه، لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا. حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا ابن أخي، والله لقد كبر سني وقدم أحدي ونسيت بعض الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوا وما لا فلا تكلفوني. ثم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. فقال له حسين: ومن أهل بيته يا زيد؟ أليس نساء من أهل بيتي؟ قال: نساء من أهل بيتي، ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده. قال: ومن هم؟ قال: هم آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس. قال: كل هؤلاء حرم الصدقة؟ قال: نعم. رواه مسلم. وانا حديث دقا يزيد بن حبان قال يتي: انطلقت أنا وحسين، لا تفني ده حسين، حسين بن سمرة، وعمرو بن مسلم، ده عمرو بن مسلم، إلى زيد بن أرقم، إذا زيد بن أرقم رضي الله عنهم ألا يدتسو. Yace falamma jalasna ilaihi, yayin da muka zauna kusa da shi, qala lahu Husayn, Husayn sai ya ce masa: laqad laqita ya Zaidu khairan kaseeran, Zaidu ka hadu da alkhairi da yawa, kaga alkhairi da yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sami'ta hadithahu, kuma ka ji maganarsa, wa ghazawta ma'ahu, ka yi yaƙi tare da shi, wa sallaita khalfahu, kuma ka salla wato bayansa. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi a ce ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har ka yi ji hadisansa, maganganunsa, ka yi yaƙi tare da shi, ka yi sallah bayansa. Kaga ba abin da ka rasa na suhba, na kasancewar sahabi. Abdullahi bin abin nan, sai Imam Ahmad yana cewa la tasubbu ashaba Muhammadin. Ba Imam Ahmad ba, Abdullahi bin Umar yana cewa la tasubbu ashaba Muhammadin wala maqamu ahadihim sa'atan khairu min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzo Allah sama, dan zaman da sahabi yayi sa'a ɗaya, awa ɗaya da manzo Allah sama, ko abin da bai kai awa ba, to yafi ibadan ka tsawon rayuwarka. To shine Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Kasancewa mutum sahabi ne ba darajar da ya kai wannan, sai dai in annabta ne. To Zaid bin Arqam ya ga manzo Allah sallama, ya ji maganganunsa, ya yi yaƙi tare da shi, ya yi sallah a bayansa. Suka ce laqad laqita ya Zaidu khairan kasiran, Zaidu ka haɗu da alkhairi da yawa. Haddithna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ka gaya mana abin da ka ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce yabna akhi, ya kai dan uwana, wallahi laqad kabira sinni, shekaruna sun ja, mato na tsufa. Kabira sinni, shekaruna sun tsufa. Kabira ma'anansa ya tsufa. In ka ce kabura, to abu ya girma kenan. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmar da take fita daga bakin su ta yi muni, ta girma. Kaga kabural gulamu, yaro ya girma. Aka ce kabirar rajulu, to yaro mutum ya tsufa kenan. Ko kowane ya ce masa kabirun, babba, kabirun tsoho, kabirun sinni kenan. Muna cewa laqad za'amat basbasatu al-yawma annani kabirtu wa an la yusinu Allah wa amsali. Kabirtu ma'ana na tsufa. To kabirar sinni, shekaru na sun tsufa, ma'ana na tsufa kenan. Na tsufa, shekaru na sun yawa. Wa qaduma ahadi, zamani na ya ja, na yi nisa, lokaci na ya wuce. Wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i, na manta wani ɓangaren wasu maganganu da nake kiyayewa min rasulullah, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abun da na riƙe zan gaya muku manzo sallallahu ya ce kaza, yanzu na fara mantawa. In mutum ya tsufa haka ne, zai fara manta abubuwa. Fama haddathtukum, duk abun da na baku labari na ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, faqbalu, ku karɓa, wannan ban manta shi ba. Wa ma la, Abinda kuwa ban gaya muku ba, fala tukallifunihi, kar ku tilasta min sai na gaya muku, don ba zan gaya muku abinda ban haddace ba ko abinda ban riƙe ba. Thumma qala, sannan sai ce, zai ba su wani hadisi, yace qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata ran manzo sama ya tsaya fina a cikin mu khatiba, yana mai mana khutuba, bima'in, a wani ruwa, yudu'a Khumman, da ake ce masa Khumman, baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Khum sunan wurin ne, akwai ruwa ne a tare, shi yasa ake cewa Gadiru Khum. Gadiru, Gadir shine kaman kududdufi. To a daidai wannan ruwan tsakanin Makka da Madina, kilomita 3 zuwa Juhfa, tsakaninsa da Juhfa kilomita 3, inda mutane ba ya mamaye shi. To ya tsaya a wannan wurin, fahamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya shi, wa wa'aza, yayi wa'azi, wa zakara, ya tinatar, huduban kenan, yayi wa'azi ya tinatar. Abubuwan da ya faɗa suna da yawa, shi yasa sai ya tsallake su kawai. Sun maƙala, sannan sai ya ce amma ba'du, amma bayan haka. Wato idan ka zo za ka yi huɗuba, akwai muƙaddima da za ka yi, sai ka ce amma ba'du, saboda hankalin mutane kaf ya dawo wurinka. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, har zuwa ƙarshe. To kowa hankalinsa ya dawo, sai ka ce amma ba'du, amma bayan duk abin da na faɗan nan, ba'da albasmalati was-sal'alati wal-hamdalati wat-tashahhudi, duk abin da ka faɗa na bismillah da godiya wa Allah da yabon Ubangiji ta'ala da kalmar shahada da salatin annabi, duk bayan wannan to sai ka isar da sako. To shi yasa duk inda ka ji an ce amma ba'du, to ba za a yi. Wani ya ce laqad alimat hayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khadibuha. Yace kabilan Yaman sun sani ina ce amma ba'du to ba zan yi kawai. To sai ce amma ba'du, amma bayan duk abin da na faɗa a baya, ala ku saurara ku ji ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma ana basharun, ni mutun ne, yushiku an ya'ti rasulu rabbi, manzon Ubangiji na, dan aiken Ubangiji na ya kusa ya zo mini, fa ujiba, in amsa masa. Farko ni mutum ne, a sai manzon Allah ba mala'ika ba ne, manzon Allah ba Allah ba ne, in kai haka kai shirka. Ba mala'ika ba ne, kai kuskure in ka faɗi haka, kuma baka daraja shi ba, don ya fi mala'ikan daraja. Ba aljani ba ne, in kai haka ka zage shi in ka faɗi haka. Don aljani ba da kima ma da za a kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi da shi. So da haka mutum ne, kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Manzon sama ya ce ni mutum ne, kuma ya zo a hadisai da yawa, inna ma ana basharun ansa fa idza nasitu fadhakkiruni, ni mutum ne ina mantuwa, in na manta ko tina mini. To kaga duk mai mantuwa mutum ne. To ya ce ni mutum ne, dan aikin Ubangiji na kusa ya zo mini, shine waye? A'a, dan aikin Ubangiji na kusa ya zo mini in amsa masa, mala'ikan mutuwa. Hai Jibrilu ne mai sauƙi ne wannan. Shi Jibrilu ka sako yake kawa, shi kuma mala'ikan mutuwa kira yake, taho lahira, in ka amsa shi kenan kawai. Yace to ni mutum ne, dan aikin Ubangiji na shine mala'ikan mutuwa, da ya kusa ya zo mini, fa ujiba, kuma in amsa masa, ba wani tantama dan amsa masa. Domin kuma ya zo shi su annaban Allah ana ba su zaɓi ne. Annabi manzo sama an ba shi zaɓi, a ɗauki ransa yanzu ya tafi aljanna, ko ya rayu a duniya zuwa ƙarshen ta, a ɗauki ransa ya tafi aljanna. Sai ya ce ya zaɓi a ɗauki ransa yanzu. Sai ya ce wa sahabbansa, abdun khuyira baina dunya wa baina ma inda Allah faktara ma inda Allah. Wani bawa ne aka ba shi zaɓi, ko dai ya zaɓi zama a duniya ko kuma ya zaɓi komawa zuwa ga Allah. Sai ya zaɓi komawa zuwa ga Allah, wato mutuwa kenan. Sai Abubakar ya kama kuka, sauran ba su gane ba, suka ce ka ji wannan dattijon ana magana wani mutum daban yana kuka. Ba su gane manzon Allah ake nufi. Sai tabbata manzon Allah ne. Abu Sa'id Khudri ya ce wa kana a'lamana, Abubakar ya fi mu ilimi, shi ya gane. Shikenan manzon Allah ya amsa kuma ya tafi. To amma kun san kissan Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ransa, ya ce ni mala'ikan mutuwa ne na zo in ɗauki ransa, ya ta kaya?
Wanke shi da mari yayi. Da ya mare shi sanda idon sai dawo kan kumatunsa. Sai koma wajen Ubangiji ta ya ce, ya Allah, bawanka ba ya son mutuwa, ya kuka yi ga yanda muka yi. Allah ya mayar masa idon sa yanda yake da. Ya ce to ka je ka ce ya shafa bayan gujumi, duk gashin da ya shafa kowane gashi za a ƙara masa shekara 100. Sai Annabi Musa ya ce to bayan nan fa, aka ce sai mutuwa. Sai ce ɗauke ni yanzu kawai, ka ɗauke ni yanzu kawai. So saboda haka su annaba ana karrama su, ba a tilasta musu, amma su zaɓi koma lahira, lahiran ta fi musu me duniya ne. Ya ce to ni fa na kusa in bar ku kenan, amma wa ana tarikun fikum thaqalain, ina bar muku nauyaya guda biyu, awwa masu nauyi guda biyu, masu muhimmanci kenan, masu matsayi. Awwaluhuma kitabullah, na farkon shine littafin Allah, wal qur'ani fihi alhuda, akwai shari'a cikin littafin Allah. Alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wan nur, akwai haske. Inna hadha alkitaba, inna hadha alqur'ana la yahdi, inna hadha alqur'ana la yahdi lillati hiya aqwa. So da haka qur'ani haske ne, yana nuna maka be hanyoyi na shari'a. Sai ce fakhudhu bi kitabillah, ku riƙe littafin Allah, wastamsiku bihi, ku yi riko da shi, ma'ana ku tsaya ku fahimce shi, ku yi aiki da shi. Shine wasici na farko. Fa hasa ala kitabillah, ya kwadaitar akan riko da alqur'ani, wa raqaba fi, ya kwadaitar dai a ciki ayi aiki da shi. Thumma qala, sanne ce wa ahlu baiti, da ƴan uwana, da iyalan gidana, matana da ƴan uwana, ku kula da lamarin su, ku daraja su, ku karrama su, ku so su. Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da iyalan gidana, mana ina tunatar da ku ku ji tsoron Allah, kar ku cutar da iyalan gidana, ku karrama ƴan uwana, ku daraja su, ku so su da matayena. Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, ya sake maimaitawa, ina hada ku da Allah ku kula da sha'anin iyalan gidana. Faqala lahu Husayn, Husayn sai ga Zaid bin Arqam, wa man ahlu baitihi ya Zaid, su waye ne iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi? Alaysa nisa'u min ahli baiti, matansa ba suna cikin iyalansa ba? Qala, sai ce nisa'u min ahli baiti, tabbas matan manzon sa suna cikin Ahlul Baiti, dole a daraja su, a girmama su, ba kamar yadda shi'a suke cin mutuncin su ba. Sai ce walakin, sai dai ba su kaɗai ba ne ahlu baiti daga cikin iyalan gidansa, ko kuma iyalan gidansa man hurima sadaka ba da wa'inda aka haramta masa sadaka bayan su. Kaga matan an haramta musu, ƴaƴansa, baffanunsa, ƴaƴan baffanunsa, duk an haramta musu sadaka. To saboda haka wa'annan su ne me? Su ne Ahlul Bait. Qala, sai ce wa man hum, su ne wa? Qala hum alu ali wa alu aqil wa alu ja'far wa alu Abbas. Alu ali ma'ana Aliyu kenan da me? Jama'arsa, zuriyansa. Alu aqilin, aqilu da jama'arsa, wa alu ja'far da ja'far da jama'arsa, wa alu Abbas da Abbas da jama'arsa. Wannan duk danginsa ne. Aliyu mun sani dan babbansa ne, Aqilu ma haka, Ja'far ma haka, Abbas babbansa ne. Ja'far bin Abi Talib dan uwan sai na Ali. Qala, sai ya ce kullu haula'i hurima sadaqa, duk wa'ina haramta musu sadaka. Qala na, ya ce an haramta musu sadaka. Rawahu Muslim. Kenan da danginsa da matansa duk iyalan gidansa ne, a karrama su, a daraja su. Wa fi riwayatin, wata riwaya, ala, ku saurara ku ji, wa inni tarikum fikum thaqalai, lalle zan bar muku nauyaya guda biyu, ahaduhuma kitabullah, ɗayan su shine littafin Allah, wa huwa hablullahi, shine igiyar Allah, ko ka ce alƙawarin Allah, dole ku yi riko da shi. Man ittaba'ahu, duk wanda ya bi alqur'ani, kana alal huda, ya kasance akan shari'a. Wa man taraka, wanda ya bashi, kana ala dalala, ya kasance akan bata. Inda Abdullah bin Mas'ud ya ce man ja'alahu amamahu, ko da ke hadisi ne, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu wara'a zahrihi saqahu ila an-nar. In ka sa Qur'ani a gaban ka shine jagoran ka, zai kai kai zuwa ga aljanna. In ka bai da shi bayan ka, ba ruwanka da shi, ka bijire, to zai kora ka zuwa ga wutar jahannama ne. Allah ya sauke. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu mawqufan alayhi annahu qala irqubu Muhammadan fi ahli baitihi, rawahu al-Bukhari. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗe shi, daga Abubakar as-Siddiq mawqufan alayhi, abun tsayarwa kansa, ma'ana maganar sai na Abubakar ne, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annahu qala, ya ce urqubu Muhammadan, ku kiyaye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi, dangane da sha'anin iyalan gidansa. Bukhari ya rawaito hadisin. Ina Abubakar yana jaddada lalle a kula da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kula da su, ka kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kula da haƙƙinsa. Ma'ana urqubu ay ra'u, ku kiyaye, wa tarimu, ku daraja, wa akrimu, ku karrama. Wallahu alam, Allah Shine mai ilimi. To wannan babu yana nuna mana muhimmancin riko da wato Ahlul Baiti. To su Ahlus sunna suna son sahabbai, suna son me? Ahlul Baiti. Yan Shi'a kuma suka ce dai kaso ɗaya. Su suna son Ahlul Baiti, ba sa son sahabbai. Nawasib kuma suna son sahabbai, ba sa son Ahlul Baiti. Amma Ahlus sunna dukkan su akwai ayoyi da hadisai da suke tabbatar da dole ka kaso su. In kaso ɓangare ɗaya ba kaso ɓangare ɗaya ba, to tuka da warwara kake yi. Wannan ba aqidar ka ba, ba ta daidai ba ne, ba ta shirya ba ne, kana nan akan bata. Allah ya sauke. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.